Bismillahir Rahmanir Rahim. A godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya gwada mana wata rana da na cika wani alkawari da Allah ya bani damar cikawa. Idan kuna tunawa, a wannan bagire mun ka tsaya, ni gaya muku da ikon Allah Lukmanu zai samu mukami, kuma Allah ya tabbatar, yau gashi shi akan toma. Wannan ba dubara ta bace, iko ne na Allah. A duk wani alkawari ko wata magana da zan yi da mai girma kantoma, ko in ce Lukmanu, na yi son in yi ta nan cikin mahaifa tai. Shi yasa lokacin da muka zo ni bashi wasu shawarwari a nan waɗanda ban bashi su can gida ba. Yanzu kuma zan ƙara maimaitawa, ko in ce zan yi wasu sabbi. Lokacin da Allah ya tabbatar da shi, na yi mai huɗubobi da yawa. Yadda nika ji Lukmanu, haka nika ji ne kamar ɗan ɗan da na haihuwa da kaina. Duk mutumin da nika mu'amalar siyasa da shi, na ɗauke shi ɗan uwana. Duk mutumin da ya ce ma ya kakkasa haja ya ce yana saye, ko kuma ya yarda ku yi sana'a da shi, to masoyinka ne. Abubuwa da yawa ya baro ya to ya bi ni, ko ta faɗi ko ta ci riba, Allah ya sa an ka ci riba. Ni kuma ba zan mance da shi ba, ina kallo ne da wannan karamci har iya rayuwata insha Allah. Na ja kunnuwa nai akan abubuwa da yawa, kuma Allah ya sa na ga yana ɗaukar karatu, duk karatun da na yi mai na ga ya bi. To zan aza mai wani sabo. A lokacin da ni samu wannan jarabawa, mutane da yawa, akwai wanda ma'aikata ya sai kankana 500 ko 200 ya kai mana, kuma ya ansa don harka ce ta ƙauna. To shi ma mai girma kantoma ya iya kai ne, ya samu kuɗi so guda kuma ya ƙara na biyu. Na kira shi ni ce mai, to ina so in baka shawara, daga yanzu kakka koma bani kuɗi, bani da buƙata. Gashi nan zaune. Ni ce ni ba ni ɗaya daga cikin mutanen da ka sa mutum ya ka yi tsaye don mutum ya zan kaza don ya riƙa taimakon ka. Ni ba ni da buƙata ta ga komi na local government din Mahora. Abin da nika so in baka shawara, mun kwaso tawaga al'umma da yawa. Abin da za ka bani kana iya ba mutum 10 shi ko 20. To al'umman nan ka ci gaba da ba su, ni ba ni buƙatar komi. Gashi nan zaune, bayan na yi magana da shi, na sanar da wanga abin da mun ka tattauna, na sanar da wanga, mutane da yawa sun sani. Kuma har ga Allah shi a cikin raina ba ni da buƙatar komi na Mahora Local Government. Yau ina buƙata a ce Lukmanu ya fi kowa duk Zamfara, domin daga gare ni ya fito. Yau in yayi abin da ba daidai ba, sai na fi kowa baƙin ciki, don ni ni ba da suna. To haka kuma in yayi daidai, sai na fi kowa jin daɗi. Bisa ga wannan bagire nike, kuma ba zan canza ba insha Allah. Akwai abubuwa da sun ka sha damun ku ko suna damun ku da yawa akan mu. Da abun da gare ni ya fara, amma dai ɗabi'a na so ta kai, shi ma abun ya shahe shi. So zan baje ta yanzu gaba ɗai. Duka wanda ka biya ta yana tare da baƙin cikin an ce Classic Anti-Party ya yi, ko Classic Anti-Party ya kai. To da Allah ya halicce mu, sai ya sauka mu da Alƙur'ani. Akwai laihin da in ka yi, babu wanda ya sai kama ka da laihi, ko alƙali kowa, sai in an zo can wurin Allah shi zai ma hukunci. Akwai laihuhuka da yawa waɗanda tun nan duniya ya yadda a yi ma hukunci. Misali, idan ɓarawo ya yi sata ta kai mizanin a ƙire mai hannu, za a ƙire mai hannu nan duniya. Kuma Allah bayan an ƙire mai hannu ya yi hani ga kai mutum ɗan adam ka nune shi, ka ce mai ka yi mai wani abu, tun da ya yarda da hukuncin Allah kuma an yi mai. To kai a matsayinka na ɗan adam ba ka da hujja ta ka nune ka yi mai wata magana. Da ni anti-party ga jam'iyyata kuma ga kaina ga takarar da nika yi, to sai Allah ya jarabe ni sai ni faɗi.
Kaga kenan Allah ya man hukunci. To bayan Allah ya man hukunci, kai ɗan adam wani hukunci za ka yi man kuma? Ya kamata ka bar ni da damuwar da ta dame ni, ko da da gaske ne. Bai kamata a ce Allah ya jarabce ni ba kuma ka bi ni da wata magana. To mi an manufarka? Shin son kaka in mutu ko iyali na su bar jin daɗi? So in kuna biye da ni, ba manufarsu anti-party ba. Tun da ni anti-party kaina ni wa sai ni faɗi. To da na faɗi shikenan hukuncin ya tsaya bakin nan. Kilasi ya yi anti-party kuma Allah ya jaraba ya faɗi. Shikenan sai magana ta tsaya nan. To sai ba a bari ba, an ka ci gaba. Ina lura akwai mutane da yawa, ni na sani sun faɗa ma duniya har ga rediyo, sun faɗi cewa lalle su sun kai ƙarshe sanatan da an ka tsaye musu na APC suna so ne, shi za su yi. Daɗa yankin Ƙaura yake ko yankin nan namu. Kuma sun ka faɗa ma duniya, sun ka zaɓai, bayan an ƙare sun ka ce to su kuma Matawalle bai masu ba. Saboda haka su Dauda suka so, sun ka zaɓe shi, kuma suna nan cikin gwamnati ana kallon su da girma. Shin ni Matawalle ni ko Dauda? To tun da ni can Allah ya man jarabawa na faɗi, kuma akwai waɗanda sun ka zaɓi sanatocinsu, yanzu sun dawo ana ganin su da girma ga Dauda, tun da shi sun ka yi, ni da ni Dauda, to ni daban da girma. To Allah don Annabi, ina so in ja hankalinku. Duk wanda ya isko ku da wata magana ta banza, na ba ku dama ku ba shi kashi. Wallahi, dawowa ga da ni, ina son ku fahimce ni, dawowa ga da ni, siyasa za mu yi. Siyasa za mu yi. Na sani da yawa an cutar da ku saboda ni. To na dawo ina nan lahiya ta lau. Shirye nake wallahi in kare mutuncin kowane daga cikin ku. Jiya na yi magana zan maimaitawa, duk wurin ga babu ɗan da na haihuwa, al'umma ne. So saboda haka don mi al'umma za su tsaye su ce sai ni, ni ko in ce ba don su ba? Duk wanda ya yi mutuwa ka an ka ce ka yi ruɓa ko? So ku yi hankuri. Bi iznillahi ta'ala, duk mutumin da ya isko ku da maganar banza, in ya cancanci bugu ku buge shi, ni zan anso ku wallahi. Babu dalili. Babu dalili. Babu dalilin da zai sa jam'iyyar ga kowa ya san ita nika wa fata alheri. Da rayuwata da babu abun da ban gani ba, tayin kuɗi babu wanda ba a yi mani ba. Ni ƙi saurare saboda kare mutuncin wannan jam'iyya. Kuma duk mutumin da ya shigo cikinta ina murna da shi. Asali ma kira ne nika yi mai murna in ce na samu abokin tahiya. To kai missa ba ka so. So ba tahowa mun ka yi mu yi surutai ba, jaje mun ka taho kamar kaga hanna manci. Ina so in jawo hankalinmu. Allah ya taimake mu, duk maganganun da aka yi, mai girma gwamna ya sha faɗa man shi bai yadda ba, kuma bai cikin wannan magana, kuma asali ma hankuri yake bani. So amma abubuwan na ga suna son yawa. Idan ba su kama kansu ba, wallahi ni ma ba zan kama kaina ba. Duk abin da suka so shirye nake. Assalamu alaikum.